Yanzu nake gani zai sauka ba zai iya zama azaba gare ni da ni da al'ummata ba. Ma yu'minuni alla yakuna azaban li wa li ummati. Yace wa yake ba mu garantin ba zai zama azaba zuwa gare mu da al'umman nan ba. Wannan yasa annabi yake tada hankalinsa idan ya ga hadari, saboda ya san waye Allah. Wannan yake nuna maka laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ne raufur rahim. Wannan shine siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce azizun alaihi yana damunsa, ma anittum duk abin da zai wahalashe ku, in dai wannan abin zai sa ku a wahala yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk duniya ba mu da wani gata da ya wuce wa babu, saboda duk abin da zai cutar da al'ummar manzon Allah sai da ya tsoratar da wannan. Duk abin da zai zame mata alkhairi sai da manzon Allah ya bayanin wannan abin. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama zuwa ga halittu gaba ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya ce lil jinni wal ins, annabi rahama ne zuwa ga aljanu ga mutane, kuma annabi rahama ne zuwa ga kowa, har ta wafatin sa rahama ne zuwa gare mu. Kaga dai ba so muke ba, mun so a ce mun rayu mun ga manzon Allah, amma wafatin nasa rahama ne mu zuwa gare mu. Yace in aka yi wa ɗayan ku mutuwa ya tuna ya rasa ni a duniya. Bai face ka tuna ka rasa wani shehi ba, wa za ka tuna? Ka rasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya Allah bai wani mutum kamar manzan Allah ba. Wa innaka la'ala wa ma yantiqu anil in huwa illa. Ashe duk kun sana kuna son manzan Allah, kun burge ni wallahi. Da za an jawo aya in ta shafi annabi zaka ga mutane suna ƙarasa ta. Wa innaka la'ala, duk an haddace, duk aran momi ne. In dai an shafi bazin manzan Allah, ba za a gaya wa ahalin sunna san annabi ba. Duk wanda ya raba ka da annabi ya raba ka da ƙarshen alkhairi. In ba annabi to mu su waye? Ai annabin shine mu. Shi yasa muka ce laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasanatun. Shine annabin da komai nasa sai da aka tsarkake. Alam nashara laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Ko ba shi ba ne ba? Shine aka zo aka wanke hankalinsa, aka wanke zuciyarsa, aka wanke komai nasa. Duk wani abu na manzo Allah sai da Allah ya gyare shi gaba gaba, babu abin da wani abin da Allah ya ƙyale na annabi sai da ya gyare shi, ya tsaftace shi, aka ajiye shi kuma akan tsari. Da haka shi ba zai yi ƙarya ba. Allah ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a, ba zai faɗi son zuciya ba. Wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da yake faɗa wahayi ne. Kenan bakin annabi ya fi bakin wa? Da nassin wannan ayar ko bakin annabi ya fi me? Bakin babana da babanka da bakin babanka da bakin babata da bakin shehina da bakin shehinka, a ƙasan ƙasan bakin annabi suke. Ba dan annabi ma za a yi saurari bakin su? Bakin annabi ne ma yasa aka san su. Shi fa bakin annabi daga gare shi aka fara jin alqur'ani. Aka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina. Allah ya ce yana gare ni in mai da kai aran man da babu irinka. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ko ba haka ba ne? Bakin annabi har a ce waye ce a ce a bakin, wallahi babu baki mai tsarkin nasa. Ba wani shehi da bai taba ƙarya ba, annabi ko bai taba ƙarya ba. Wai ga gashashshiyar jaba, ga gashashshen dawisu, wanne za ku ɗauka? Annabi ne dawisu lafiyayye, amma duk wani jaba ce kawai ajiye ta kaji. Kowa wari yake, annabi ne kadai yake kanshi. Wai abin zai baka mamaki, suka ce murhun gidan annabi kafi kowa ne. A ku karasa wannan baitin, murhun gidan annabi kafi kowa ne, ba ga takalmi ba. To ya kuma bakin annabi ne da abin da ya faɗa bai fi kowanne ba. In ku da ƙiƙai ne, ai mu masu hankali ne. Ko ba su suka faɗa ba? Muhur gidan annabi kafi kowa ne. Har Shehu Tijjani fa kenan, har Shehu Inyasi kenan, har duk malaman da aka yi a duniya, ballantana takalmin wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To me yasa yau kuma ake jayayya akan cewa salatin sa bai fi na kowa ba?
Dan Allah akwai son zuciya ko babu? Abin a fili yake. Kaji wani tsoho ya ce na ai abin a fili yake. Ko kuka bayyana wa duniya. Mu ahli sunna mun yadda cewa murhun gidan annabi bai fi sayyidina Abubakar ba, bai fi Sayyidina Umar ba, bai fi musulmi mai kalmar la ilaha illallah ba, dan murhu ne. Allah kuma ya ce wa laqad karramna. A guluwunku kuka zo kuka faɗa haka. Yau kuma sai Allah yake so ya kama ku da ƙarerayin ku. Tsakanin salatin da ya fito daga ko albishirinku. Ɗazu muna magana da Sheikh Hakis yake gaya mu, ya ce wallahi sun samu yanzu da rikodin da komai, 'yan ɗariƙa sun kai 10 waɗanda gaba ɗaya sun fita, 'yan ɗariƙu ne mashahurai an san su, saboda wannan ƙadiyar sun gano ƙarya ake yi, sun ce sun ajiye ɗariƙa sun daina. Ai mu mun ji daɗi da aka fara wannan sira ɗin, mai tafasa ƙwai, duk wani bara gurbin ƙwai, hadda na agwagwa, hadda na ƙashin mundiriki, narka masa ƙur'ani da sunna zami kawai a wuce gurin. Allah ya shiryar da su ya ganar da su. Ba ma adawa da kowa daga cikin su, haka ne ko? Ba ma adawa da kowa daga cikin su. Fatan mu shine Allah ya shiryar da su ya ganar da su. An fahimta? Dan yaron da ya ɗauko musu wannan kato baran ma yanzu ba zai iya ba, duk ya gama surutun ma ya ga ba zai iya ba yanzu. Allahumma la taqtulna bi sa'ika wa la tuhlikna bi azabika wa afina qabla dhalik. Hadisin nan bai inganta ba. Babun da zai magana idza sami ar-ra'da, idan mutum ya ji me tsawa me zai karanta, me zai ce? Wannan tsawar da kuke gani maganar mala'ika ce, in yayi ta ya kada ruwa sai a samu wannan tsawar wajen wannan. An fahimci wannan ko? Haddathana Bishrun qala haddathana Musa bin Abdul Aziz qala haddathani al-Hakam qala haddathani Ikrama anna ibn Abbas kana idza sami'a sautan ra'di. Abdullahi dan Abbas ya kasance idan ya ji sautin tsawa qala sai ya ce subhanallazi sabbahata lahu, tsarki ya tabbata ga wanda tsawa ta yi wa tasbihi. Kenan wannan tsaran ita kanta tsawar tasbihi ta yi a fahimtar Abdullahi dan Abbas. Qala innar ra'ada malakun, Abdullahi dan Abbas ya ce ar-ra'ad mala'ika ne. Tsawar kanta akwai mala'ika mai suna ar-ra'ad din, amma wannan gaskiya duk da ar-ra'ad din da abin da ake faɗa din bai inganta ba. Mafiya yawa asar ɗin da suka zo akan cewa akwai wani mala'ika cewa sunansa ar-ra'ad, wannan gaskiya bai inganta ba. Amma akwai malamai da dama da suka inganta, wasu suka hassana, amma ni dai abin da ya bayyana a gare ni babu abin da ya inganta daga wannan. Innar ra'ada malakun, wannan kuma ya nuna cewa mala'iku suna da girman gaske. Ka kiyaye haɗuwarka da mala'ika in baka aikata alkhairi. Wallahi idan har mala'ika zai kora girgizan da yake sama, girgije wannan tsawar, duk adadin wannan ruwan kuma inda aka tankaɗa shi sai ya tafi. To kai ya za ka yi da mala'ika a ce zai tankaɗa ɗan adam? Ai ka san akwai tashin hankali. Allah ka kare mu, ka tsare mu, Allah sa ka mu haɗu da su lafiya. Kuma kaga babu wani, wato rayuwar mu gaba ɗaya a kewaye take da mala'iku. Duk in ka karanta Qur'ani zaka gane haka. Rayuwar mu gaba ɗaya, motsin mu gaba ɗaya a ƙarƙashin kulawar mala'iku muke yin sa. Har lafazi da muke furtawa a ƙarƙashin kulawar me mala'iku muke yi. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin. Mala'iku ne da suke kula da rayuwarka wa'annan gaba ɗaya. Akwai wanda suke kula da magana. Allah ya ce idh yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Sai Allah ya ce me ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku ne suke kula da wannan. Akwai mala'ikun da akwai na'ura da aka sa a wuyanka aka ajiye ta, wanda mala'iku za su ciro ma wannan na'urar ranar gobe kiyama ta baka labarin duk abin da ka aikata. Wa kullu insanin alzamnahu ne ta'irahu fi unuqihi. Allah ya ce me wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Me zai mai mala'iku za su ce? Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu alaiha wa la taziru waziratun wizra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Wannan shi ma security ne da Allah ya sanya shi a tare da ɗan adam, kuma ta hanyar mala'iku wanda za su kula da wannan. Ranar gobe kiyama za ka ga mala'iku iri-iri, Hagu da dama, raqib da atid, duk za su zo, kowanne kuma da fayil ɗin ayyukanka zai zo wa Allah. Allah ya gama sama security. Kaga wannan fa na'ura ce za a ciro a wuyanka, amma za ta zama littafi ranar gobe kiyama da sai ka karanta abinka da kanka. Mala'iku za su ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wannan littafin kadai da aka zaro daga wuyanka, Allah ya ce ya ishe ka ai maka hisabi yau. Man hitada, Allah ya ce wanda ya ga shari'a a cikin littafin sa, fa inna ma yahtadi, to shine ya aikin shari'ar da kansa, ya ijtihadi. Wa man dalla, wanda ya ga bata, fa inna ma yadillu alaiha, shine ya sanya batan da aka sa a cikin littafin sa. Mala'iku ta ko ta ina, sama da ƙasa, littafi ta ko ta ina. Dan adam zai ce mali hadhal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa mai. Dan Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Ranar da komai sai ka gan shi gaba gare ka, a ajiye ma, kai ka aikata kaza, kai kai kaza, kai ka ce kaza, kai kai kaza, kai ka batar da mutane, kai ka halakar da mutane. Kai abin da zai baka mamaki, har wannan ƙasar da kake ajiyewa security ce a kanka. Wannan ƙasar da kake takawa, ranar gobe kiyama Allah zai buɗe mata baki ta ba da labarin abin da ka aikata. Iza zulzilatil ard wa akhrajatil ard wa qala al yawma izin me. Allah ya ce ranar gobe kiyama ƙasa za ta ba da labarurkanta. Annabi yana gaban sahabbai ya ce hal atadaruna ma akhbaruha, kun san menene labarurukan ƙasa? Manzo Allah ya ce ranar da za ta ba da shaida akan duk abin da mutane suka aikata akan ta, za ta ba da labari. Duk abin da ka san ka taɓa yi a ban ƙasa, sai Allah ya buɗe wa ƙasa harshe. An taka Allahu allazi an taka kulli shay. Ta yi bayani da larabci, ta gaya wa Allah ga abin da kai, ga abin da kai, kai ka taka ka je kai kaza, shi ya taka ya je kaza. Kai ba wannan ba, wannan bakin naka dode shi za a yi, ba zai ba da magana ba, ba zai ba da labari ba, ba za a saurare shi ba. Hannunka da kafarka ce za ta yi magana ranar gobe kiyama. Al-yawma me naktumu ala afwahihim, sai Allah ya ce me wa tukallimuna aydihim. Ranar da za mu dode bakunan su, Allah ya ce hannunsa za mu ce ya magana da kafarsa. Sai a tsagawa hannunka baki, ya ce Allah ai yayi kaza, yayi kaza, shi yayi kaza, yayi kaza, da shi aka kulkulla aka yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yayi kaza, yayi kaza, Allah da ni ya je aka guri kaza, aka guri kaza, ya taka ni ya je guri kaza, yayi kaza, yayi kaza. Haka za su bawa Allah labarin abin da kai A to Z. Da haka ka zama na Allah kawai, ka gyara tsakaninka da Allah. Kar ka yadda Allah ya damƙe ka ta hanyar wa'annan mala'ikun, baka yi ayyukan alkhairi ba, baka gyara zuciyarka ba, Allah ya damƙe ka kana saba masa, ka shiga uku. Allah ya kare mai tsare mu. Wata duniya kuma yau muka shiga, kamar saban Allah ma shine abun burgewa a wajen mutane. Kamar saban Allah shine abun burgewa a wajen mutane. Allah ya tsare mu. Allah ka kyautata ayyukanmu. Allah ka samu haɗu da kai lafiya. Innar ra'ada malakun yan'iqu bil ghaithi. Innar ra'ada malakun, ay ar-ra'du mala'ika ne, haƙiƙa mala'ika ne. Yan'iqu bil ghaithi, wanda yake yin tsawa zuwa ga ruwa, kama yan'iqu ra'i bi ghanamihi, kamar yanda mai kiwo yake tsawa ga dabbobin sai kada su inda yake so. Wannan hadisi suka ce hasan ne, wasu suka ce hadha al-athar al-hasan hasanun li ghairihi, amma abin da yafi inganta shine akwai rauni a cikin wannan asar da abin da ya kama da shi. An bayyance wannan ko? قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أنس عن عامر بن عبد الله بن زبير عن عبد الله بن زبير. أي كن عبد الله بن زبير كو ɗaya daga cikin ƴaƴan hawariyu Rasulullah, annahu kana idza sami'a ar-ra'da taraka al-hadith. Idan ya ji tsawa sai ya bar duk maganar da yake yi. Idan karantar da hadisi yake sai ya dakata, in ma me hira yake sai ya dakata. Wa qala, sai ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'da bihamdihi. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji wannan wanda yusabbihu ar-ra'du, tsawa take yin mi tasbihi. Idan kun yarda cewa ar-ra'du mala'ika ake nufi, sai mu ce yusabbihu ar-ra'du, mala'ika mai suna ra'adu yake tasbihi bihamdihi da gode masa, wal mala'ikatu da kuma wasu daga cikin mala'iku, min khifatihi, saboda jin tsoron Allah. Idan kun bi ra'ayin da nake kai cewa ar-ra'd shine sautin tsawar ba mala'ika ba ne ba, sai mu ce yusabbihu ar-ra'du, wanda ita tsawa in ta wannan ƙarajin tasbihi ta yi zuwa ga Allah, bihamdihi kuma take gode wa Allah, wal mala'ikatu, haka su ma mala'iku gaba ɗayan su har waɗanda aka wakilta wa girgije suna yin tasbihi tare da gode wa Allah, min kifatihi, daga jin tsoron Allah suke haka.
Kenan ita tsawar tana tsoron Allah a karan kanta. Mala'ikun da suke aka wakilta da wanda suke kusa da su, su ma suna jin tsoron Allah saboda wannan tsawar. Ina ba ta fahimci wannan. Sun san Allah ne yake da iko akan komai. Tsawa ɗaya wallahi za ta iya tada duniya da abin da yake cikinta. Jama'a, Allah ba abokin wasan mutane ba ne. Mu gyara tsakaninmu da Allah, mu tashi wajen yin tarbiyya. Al'ummar mu tana shirin barewa da lalacewa. Wallahi sai mun miƙe gaba ɗayan mu. In muka ga abubuwan ƙi akan hanya mu hana, wannan ne fa zai ƙwace mu a wajen Allah. Man ra'a minkum munkaran, me zai falyughayyirhu bi yadi. Mu tashi tsayin daka, al'umma tana neman barewa. Ƴaƴa mata sun kama turba ta lalacewa, Allah ka shirye su, mu kuma ka gyara mu. Wallahi mu da gaske. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Me a gurin? Alaiha mala'ikatun gilaf shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce qu anfusakum, ku tseratar da kanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, daga fadawa wuta. Wannan wutar waquduha an-nasu wal hijara, makamashinta su ne mutane da duwar wasu. Alaiha mala'ikatu, akan jahannama, wutar jahannama akwai mala'iku shidad. Allah ce suna da tsananin ƙarfi, ghilas, da tsananin kaushi. Ga ƙarfi ga kaushi, kaga ƙarshen bala'i ya haɗu. Da a ce iya kaushi mutum yake da shi baya da ƙarfi, to sai dai ita hancinsa shi kadai. Amma ya haɗa ga ƙarfi ga kaushin hali, to sai abin da aka gani. Da aka ka kiyayi mai mulkin da Allah ya ba mulki kuma da bakar zuciya, to sai abin da ka gani. Ga mulki ga bakin hali, ai za a sha yunwa. Ni fa ba wanda na ce, kar ku jaza min bala'i. Yawwa, kar wani ya mun shari, ni ban ce kowa ba. Ga mulki dai na ce ga me, to dole a sha yunwa kuwa, a sha wahala. Mulkin Fir'auna kenan, yuzabbihu abana haqqakum wa yastahiyuna. Eh, ai mu akwai Qur'ani, sai mu tafi can. Ko ba haka ba ne ba? Allah ka shiryar da mu. Babun da zai magana man sa'ala Allah al'afiyata, wanda ya roki Allah zaman lafiya. Waye baya son zaman lafiya? A gangar jikinka, a dukiyarka, a rayuwarka, ai kana so ka zauna lafiya, lami lafiya. Man sa'ala Allah al'afiyata, ma'ana Allah ka samu zauna lafiya. An gane wannan ko? Ba abin da ya kai zaman lafiya alkhairi. Shine allazi at'amakum min ju'in wa amanakum min khawf. Babu aminci a zauna akwai abinci, babu yunwa, babu tashin hankali, sannan kuma babu yaƙi, ba fargaba. To duk al'ummar da Allah ya wa'annan ya gama mata rufin asiri. Wannan abu biyun fa muke nema a Najeriya. A ce babu yunwa, sannan kuma akwai al'am min al-khawf, aminci daga tsoro. Duk inda ka kama hanya zaka je ka dawo kai fataucinka, babu sama da wannan. Amma duk al'ummar da take kukan abinci, wallahi bata ci gaba ba. Duk al'ummar da abinci ya fi ƙarfinta, wallahi tallahi da sauranta. Ai inda aka ci gaba ma, sai baka je ƙasashen Turai ka dawo baka ga sauro ko guda ɗaya ba, mosquito. Yanzu ko da ka je asibiti za ga wani sauro ne ya cije shi, wani typhoid, iskar ta gurɓata saboda babu thunder protection. Yunwa, typhoid, kuma typhoid ɗin nan da ta haɗu da yunwa fa mutuwa ne, ko ba ka ba ne? Saboda enzymes ɗinka, ƙwayoyin halittarka ba sa aiki yadda ya kamata. Shi yasa da talaka ya kamu da zazzaɓi sai ya daina gani, sai jiri. In ba a kawo ɗauki an ƙara mai ruwa, an yi waye an yi waye, sai ya mutu wallahi. An yunwa ita kanta masiba ce. Wani ciwon idan zai shiga jikinka, idan garkuwarka tana aiki yadda ya kamata, kana cin beta, abinci mai kyau, shi ciwon sai ka murƙushe shi ma baka sani ba. Sai ka murƙushe shi baka sani ba. Shi sa yara suke mutuwa, wasu da yawa suna mutuwa. An samu wani mutum wallahi yana zaune kawai ya mutu, ya mutu wallahi. Yanzu ana kwanciya ba a tashi kawai mutum ya mutu, kuma wallahi yunwa ce. Allah ka raba mu da yunwa, Allah ka ba mu arziki mai yawa, Allah ka ba mu shugabanni nagari, Allah ka gyara ɗabi'unsu da halayensu. Ba tsine musu zami ba, addu'a zami yanzu. Ba tsine musu baya gyara wani abu. Kuma ku dage ku tashi ku nemi kuɗi, ku dage wallahi ku tashi.
Ban ga zamanin da dole sai ka nemi kuɗi ba irin wannan zamanin. Dole ku tashi ku hana kanku bacci, ku nemi kuɗi da ilimi. In ba ka ba, wallahi sai ka mutu. Kana gani ana auren kyawawan mata banda kai wallahi. Kai sai dai ka je ka nemo wata musa na haka haka ka lallaba da ita, ko ba ka ba ne ba? Ai magana ce ta gaskiya. In baka da kuɗi, zaka hau mota mai kyau ne? Zaka sa riga mai kyau? Zaka ci abinci mai kyau? Kana gani ana cin tsire banda kai, sai dai ka je ka sayi yaɗi, ka ce da Allah kwatan nan ta nuna. Kaga kana ruwa, kowa yana cin tsoka, kana cin jijiya. Babu dalili. Ka tashi ka nemi kuɗi malam. Kowa Allah ya ce zai bashi kuɗi in ya tashi ya nema, babu wanda Allah ba zai azurta ba. Wani kuma za a bashi daidai bukatarsa. A sunnar Allah baka tashi ya hana ka, baya yi. Allah ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Babu man sa'ala Allah al'afiyata. Kowannen mai dinga roƙon Allah zaman lafiya a jikinsa, a rayuwarsa, a iyalinsa, a unguwarsu. Ai akwai wanda aka taɓa zaman lafiyarsa an taɓa naka. Da ka roƙi Allah zaman lafiya. Zaman lafiya fa ni'ima ce da bata da na biyu. Kun san menene fi zaman lafiya? Al-yaqin, yadda da Allah, tabbacin cewa Allah zai iya komai, shine kawai ya fi zaman lafiya. Amma ko haƙuri bai kai zaman lafiya ba, saboda duk haƙurinka in aka taɓa lafiya ba za ka iya haƙurin ba. Ka fahimta? Jarumi nawa ne in aka taɓa lafiyarsa sai ya raki? Haka ne? Allah ya samu dace. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا يزيد بن خمير قال سمعت سليم بن عامر عن أوسط بن إسماعيل قال سمعت أبا بكر الصديق. Yace na ji Abubakar as-Siddiq. Wannan shine masoyin manzon Allah na ɗaya. Imam Suyuti ya ce Sayyidina Abubakar ya fi kowa fahimtar maganar Annabi. Ce duk duniya ya fi kowa iya fahimtar maganar Annabi. Lokacin da Annabi ya ce yushiku, ana dab da za a kira wani bawan Allah zai tafi zuwa ga Ubangiji, sahabbai duk ba su gane mai Annabi yake nufi ba. Sai aka ga Abubakar yana radiyallahu an yana ta kuka. Sahabbai suka ce me yasa kake ta kuka? Sai Annabi da kansa ya ce ala rislika ya Ababakar, ka yi haƙuri, ka sassauta, ka haƙura. Sai na Abubakar ya ƙara fashewa da kuka, ya miƙe ya ce wa sahabbai, Annabi fa bawan da yake cewa ya kusa ya amsa kiran Ubangiji, ya ce shi yake nufi fa ba wani ba. Sai kuma kowa ya fashe da kuka. Shi suka ce Abubakar a'lamu na bi rasulillah. Suka ce Abubakar ya fi mu sanin waye Annabi, abokinsa ne tun daga ƙuruciya. Kuma lokacin da ya zo da annabtaka ya ce sayyidina Abubakar, ka san ni da ƙarya? Sayyidina Abubakar ya ce a'a. Ka san ni da wargi? A'a. Ya ce dakata ya Muhammad, wai me kake so ka ce min ne? Ya ce ina so in ce ma an aiko ni ne annabi ne. Ya ce na yadda kuma na yi zaton haka. Shi sa ake ce masa Siddiq, Siddiqul umma. Allah ka ƙara yadda da Abubakar. Maƙiyin Abubakar Allah ka ƙara karya shi. In baƙi ne ka ƙara ma baƙi, in mai bin kwalta ne ka ƙara tsayinta, yayi tabi babu kwana. In Zariya ya je daga can ka zarar da shi. Mu muna son sayyidina Abubakar. Akwai kamar sa ne? Duk duniya in ka ɗauki Annabi babu kamar sayyidina Abubakar. Muna son ka ya sayyidina Abubakar. Inda zaka san sayyidina Abubakar ya gama shan fararsa, ya gama morewa, yau ga kabarinsa ga kabarin manzon Allah. Ko kai aka raba a jikin wannan gurin ka gama arziki, saboda soyayya Allah ya hada su tare. Aka zo da batun Isra'i, abokinka ya ce wai har ya je Baitul Maqdis. Mushrikai suka ce yau Abubakar ma an gaya mai abin da Annabi ya faɗa zai ce ƙarya ne. Suna zuwa suka gaya masa abu ɗaya kawai, ya ce musu awa qala zalika, kun ji kun tabbatar ya faɗa haka? Suka ce lalle ya faɗa. Ce in banda abun ku ni da nake gasgata shi bi ab'ad min zalik, ab'ad min zalik, abin da ya fi haka nisa ma ya ga na yadda. Ce mun ya fa daga sama ake bashi, ashe Allah yana ina? Kaji gaulayi. Sai na Abubakar ya ce daga sama, khabaru sama, Daga sama Allah yake bashi labari. Kuma na gasgata wannan ballantana dan ya je a dare ɗaya ya je can ya dawo. Ya ce wallahi na yadda. Sayyidina Abubakar yana son annabi sosai. Sun ce tunda annabi ya wafati bai ƙara ƙiba ba, dama shi ramamme ne. Aka ce sai dai ƙara ramewa ya har sai da ya bar duniya. Yana son annabi ƙwarai da gaske, kuma jarumi ne. Dan a masallacin Kufa Sayyidina Ali ya hau kan minbari ya ce man ashja annas, ya ce wa kuka sani ya fi kowa jarumta a cikin mutane? Wasu suka ce kai ne. Ya ce a, ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, sayyidina Abubakar ya fi kowa jarumta a cikin mu. Ya ce ni in kuna maganar an shiga fagen yaƙi na kashe an kashe, ya ce wannan na yadda. Ya ce amma jarumta da a nemi gabar halaka a tsaya saboda manzan Allah da addini, ya ce ban ga kamar sayyidina Abubakar ba. Ya ce na san lokacin da ni ina ƙarami an zo za a kashe, an kama annabi a jikin Ka'aba, Sayyidina Ali ya ce yutiltiluhu hadha wa yutiltiluhu hadha, ya ce wannan ya ja kwalarsa, wannan ya ture shi. Ya ce aka gaya wa sayyidina Abubakar faja'a muharwilan, ya zo yana sassarfa saboda gudu, yana zuwa shi ma ya ture wannan, ya ture wannan, ya make wannan, ya zo ya rinkufa akan annabi. Ya ce da su ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kawai sai ku kashe mutum dan ya ce ubangijinsa shine Allah. A nan ne aka sumar da sayyidina Abubakar saboda ba annabi kariya. Ko kun san idan ana tafiya da annabi ko yaƙi, sayyidina Abubakar sai aga ya fita da gudu ya je gaba, ya ƙara dawa da gudu ya je gaba. Annabi ya ce me yasa kake haka? Ya ce idan na tuno za a iya harbo mashi saboda kai daga nesa, wasu sun yi dako ko sun ɓuya a bayan duwatsu, shine zan yi gaba dan in sun harbo mashi ni su soke ni kai ka rayu. Sai ina gaban sai in tuno anya kuwa ba ta baya ba ne za a harbo, shine sai in dawo da gudu in tsaya a bayanka. Wata rana ana yaƙi, za a yaƙi, wa annabi ya ce wa zai gadi na? Sai na Bakar ce waye sama da ni? Sahabbai duka suka ƙyale, a sayyidina Abubakar shi yake gadin ma'aiki. Ana yaƙi, duk sukar da aka kawo sayyidina Abubakar ne yake shiga ya tare ta, saboda baya son abin da zai taɓa annabi. A yanayin hijira dole wata ran mu karanta wato siyasar da take cikin hijira annabi. A nan ne za ku san waye sayyidina Abubakar. Farko dai da annabi ya ce masa zan yi hijira, sai ce as-suhbatu ya rasulullah. Ya ce abota fa ya kamata ka tuna, kar ka ce ba da ni za ka yi tafiyan nan ba. Ya ce kaman alfarma ka ce da ni za mu tafi. Ya ce ai da kai za mu tafi. Shi sa aka ce idhuma fil ghar iz yaqulu limi sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sayyidina Abubakar ya ce iya wannan ayar ta fi Sayyidina Umar da aikin Umar, saboda Allah ya ce inna Allaha ma'ana. Annabi sai Abubakar, Allah ya ce ina kuma tare da su. Ya ce ma'iyyar da sayyidina Abubakar ya samu a iya wannan ayar, kaf sahabban annabi babu wanda ya samu kamarta. Ya ce wannan ranar, wannan yinin da sayyidina Abubakar suka yi da manzan Allah, Sayyidina Umar ya ce wallahi ya fi Umar da aikin Umar. Dan Allah ya sayyidina Abubakar yake. Wallahi muna son sayyidina Abubakar, muna son kuma zuriyar gidan sayyidina Abubakar. Kun san Aisha kuwa? Wai wace ce Aisha? Ɗan lelan annabi fa kenan. Man ahabbun nasu ilai Aisha, a'ani min rijal abuha. Annabi ya ce ya Aishu, ma darruki ya Aishu? Soyayya ce fa nan tsantsa, baka san larabci ba ne ba za ka gane ba. Yace ya Aishu, ba a ce ya Aisha ba, aka canja sunan da style. Ɗaya daga cikin malamai ya ce lokacin ya zo daga Baki'a, annabi ya je musu addu'a, yana dab da barin duniya, sai zo ya tarar da ita tana tsefe kanta, tana ciwon kai. Tana zuwa sai ta ce masa wara asa, sai ce mata bal ana wara asa, ni ne zan ce miki kaina yana ciwo. Ɗaya daga cikin malaman hadisi ya ce tsabar soyayyar da take tsakaninsu da juna ne yasa a ciwonsa na ajali ma sai da aka haɗa su tare saboda ƙarfin soyayya. Ya ce ma da ruki, me zai dame ki da za ki riga ni mutuwa? Laqumtu alayki wa ghassaltuki wa kaffantuki summa sallaitu alayki summa dafantuki.
Wa sallaitu alayki summa dafantuki. Yace da zaki riga ni mutuwa, ni ne zan tsaya akan gawarki, in yi miki wanka da kaina, in sa miki likafani da kaina, in zama ni ne limamin gawarki, da hannuna zan shiga cikin kabari na binne ki. Duk wanda ya samu wannan a tare da annabi ba ya gama tsira ba. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Yana santa, yana son mahaifinta, haka dole su samu adawa da ƙiyayya. Allah ka kare zuriyar gidan Abubakar. قال سمعت أبا بكر الصديق رضي الله عنه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم. ناجي سيدنا أبو بكر باين وفاة النبي، قال ينا cewa قام النبي صلى الله عليه وسلم عام أو أول، ma'ana a shekarar hijira ta farko annabi ya miƙe zai huɗu ba. Maqami haza, a nan gurin da kuka gana tashi zan yi huɗu ba. Sai na Bakar ya ce a nan ya miƙe a shekararsa ta farko. Sun mabaka Abubakarin, sai sayyidina Abubakar nan take fashe da kuka. Dama sayyidina Abubakar kana bakka'an, mutum ne mai yawan kuka, in yana sallah kuka yake tun daga farko har ƙarshe, yana da yawan kuka wajen karanta alƙur'ani. Sun maƙala, sai sayyidina Abubakar ya ce sun maƙala, sayyidina Abubakar yana ba mu labari ya ce sai manzon Allah ya ce, annabi ne yake faɗar wannan, alaikum bisidiki, ku zama kuna na hore ku da aikata gaskiya. Duk abin da za a yi ka aikata mai. Jama'a, wallahi tallahi, ɗaya daga cikin masibin da suka shige mu muke wahala a ƙasar nan shine da mu da shugabanninmu ba mu da gaskiya. Da za mu yi gaskiya da kowannen mu ya zauna lafiya. A kasuwancin mu yi gaskiya, a harkar ilimi kar mu ci amanan mutane, mu gaya musu gaskiya. Kada wani ɗan siyasa dan ya ba mu kuɗi mu kasa zuwa mu faɗi gaskiya. Imani nau'i biyu ne, ko dai ka ƙi karɓar kuɗin ka faɗi gaskiyar, ko ka karɓi kuɗin amma in ka zo ka faɗi gaskiya. Kar mi san zuciya. Annabi ne ya hore mu da aikata mai gaskiya. Duk abin da za a yi a faɗi gaskiya kawai. Kai ne alƙali ya kira ka, kai ne kai wancan ciki, eh ni ne, shikenan ka hutar da me. In ba kai ba ne ka ce ba ni ba ne, amma kai ne karkai laifi biyu, ga na yin cikin ga na me, kai ne eh wallahi ni ne aka raba kalla, ba shi kenan ba. Ka huta ko baka huta ba? Kwara ka ji kunyar duniya da ka ji me, kwara a duniya ka kunyata, amma an je lahira ne a ce ka tsira. Ma'iz sahabin manzon Allah ne, da kansa ya kawo kansa ya ce annabi na yi zina. Ghamidiyya sahabiyar annabi ce, da kanta ta zo ta samu annabi ta ce na yi zina, asabtu haddan, na cancanci haddi. Annabi ya ce ki je ki haihu tukunna. Da ta haihu ta dawo ta ce annabi na ya ce je ki shayar da ɗan, ki yaye shi. Ta je ta sake dawowa ta ce ya ma'aikin Allah, na fa karɓi hukuncin Allah, duk abin da za a yi a yi. Annabi ya umarni aka jefe ta. Za a yi mata sallah, ɗaya daga cikin sahabbai ya nuna ya za a yi mazinaciya sallah wacce ta aikata kaskanci. Annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, da za a raba adadin mutanen Madina ladanta ya ishe su su shiga gidan aljanna, saboda ta yi tuba na gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah, tuba na gaskiya. Shi sa aka ce kiran mai tuba na ne na gaskiya. Kaga kalmar gaskiyar ta shiga, ba tuban ƙarya ba. Duk abin da kace ka bari, ya yadda ka tabbatarwa da kanka ka bari. Allah na daina, ba abin da Allah yake so sama da haka. Inna Allah yuhibbu tawwabina, ba abin da Allah yake so sama da kace ka bari. Taba kake sha, kace Allah ya tsine miki taba, daga yau na daina sha, ba zan ƙara ba. Ko wani ba wiwi yake sha ba, ce to wiwi daga yau na daina shanki, ƙarya kike, Allah baya son ki, annabi baya son ki. Ce Allah ba zan sake ba. Zina ne, Allah daga yau ba zan ƙara zina ba, na haƙura, ka yafe mun na baya. To kurakuran da kai a bayan ma sai a mai da su lada, saboda karamcin Allah. Yubaddilillahu sayyi'atihim maza hasanat. Amma in kana tuba ka dawo ka tuba, wannan yaudarar kanka kake, kana yaudarar kanka. Amma duk da haka malamai suka ce ka ci gaba da hakan dai, baka san a yaushe zaka faɗo ba. Amma abin da yafi dacewa ka me, yawwa, an ka ce ka bari, ka yi me, ka bari.
Kun fahimta? Allah ya faranta muku rai. Alaikum bisidik fa innahu ma'al bir. Shi ita gaskiya manzo Allah ya ce tana tare da nagarta. Ma'ana ba a samun gaskiya sai mutum da yake da nagarta. Duk inda nagarta take gaskiya tana nan, duk inda gaskiya take nagarta tana ne, tana nan. Wa huma fil janna, manzo Allah ya ce da gaskiya da nagarta suna gidan aljanna. Wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da ku dinga ƙarya. Ya zo a hadisi manzo Allah aka ce masa mumini zai iya zina, manzo Allah ya ce zai iya yi. Mumini zai iya ƙarya, annabi ya ce mumini ba zai iya ƙarya ba. Ƙarya masifa ce. Wata ran Imamu Abi Hanifa yana wa'azi akan ƙarya, sai wani ya mika hannu ya ce ya Imam wallahi inni lam akdhib qat, ko so ɗaya ban taba ƙarya ba. Imamu Abi Hanifa ya ce amma hazihi fawahid, ya ce cewa ka baka taba ƙarya ba to wannan ɗaya kenan. Yana wahala ka samu wanda bai ɗana ba, aƙalla ma an baka yi ba dai kayi wa matarka. Akwai wanda bai taɓa yi wa matarsa ƙarya ba tsakani da Allah. Kar ka ji kunya, ai ya halatta, ni ma ina. To a ba manzo Allah ya ce wa hadisin rajul ba wa hadis mar'ati ko da zancen da mutum zai dan yi wa matarsa ya dan gyara gonarsa, ka dan mata ƙarya ba fa a wajen zance ba, bayan an yi aure, to wallahi ya halatta ka dan zarkwada mata ƙarya, ka ce kin ganni nan ina saurayi na fi kowa jarumta, kuma da kai ne dolan unguwarku, ko ba haka ba ne ba? Zai mana ba laifi ka dan shafa kanta haka dai da ƙarya haka, ka zira ta sai ta tafi, shikenan ka ƙyale ta haka dan ta ƙara sanka, ko ba haka ba ne ba? Lokacin mata wallahi da zan yi kuɗi sai na siya miki motar miliyan 20, kuma ƙarya kike yi ba, bai fita miliyan 3 za ka siya ba, amma ka ce ta miliyan 20 zan siya miki. Ka batta a haka ta dinga auna igiyar, ko ba gane ba, ai gyaran gona ne da ka batta kuma wani ya burge ta ba, ko ba ka ba ne? Ce duk da kike gani na hakan nan rashin kuɗi ne, in ne kuɗi daɗi za mu ji. Ka batta a haka. An fahimta? Ƙarya ta biyu da ta halatta wajen sulhunta mutane, ka zo ka ce wane wane yana gaishe ka kuma bai aiko ka ba, ƙarya ne amma ya halatta. Ƙarya ta uku wajen yaƙi, ka je ka samu abokanan gaba ku ka ce kai yanzu na baro waɗanda za ku yaƙi da su, adadin makamansu sun ban tsoro, wannan karan sun zo da makaman ƙare dangi, kuma yawan siyalinka adadin abin da kuka sani a shekara kaza da kaza, yanzu sun fi miliyan 10. Ka tsorata makiya, kaga ƙarya kake, ku ƴan kaɗan ne, amma ka zo ka zuba wa'annan ƙarya don ka jefa musu ne tsoro a cikin zukatansu, wannan shi ma ya halatta. To banda wannan duk ƙaryar da kai bata halatta ba, duk ƙaryar da kai baka halatta ba, kuma sai an tambaye ka akan ta. Allah ya raba mu da ƙarya. Ƙarya mugun ciwo ne. Fa innahu ma al-fujuri, duk inda ƙarya take to fajirci yana gurin. Haka annabi ya faɗa, duk inda ƙarya take me to sai kaga fajirci a gurin, duk inda fajirci yake sai kaga me ƙarya a gurin. Shi yasa ai masu rayuwar ƙarya ɗin ake cewa ƴan ƙarya. Ka fahimta? Zaka kuma duk ɗan ƙaryan nan mafiya yawa zaka ga fajiran ne, saboda annabi haka ya faɗa. Ai zai yi shigan ne dan ya je ya fajirci, ya mata ƙarya ya yaudare ta. Allah ya kare mu ya tsare mu daga wannan. Wa huma fin nari, manzo Allah ya ce da ƙarya da fajirci ɗan wuta ne, dukkaninsu suna cikin wuta. Wa sallallahu alafiyata, ku roki Allah zaman lafiya, ku zama masu gaskiya kar ku zama maƙaryata, ku zama masu nagarta kar ku zama fajirai. Fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqin khairun min al-afiyati, afiyata, afiyati. Manzo Allah ya ce fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqin, bayan yaqini da Allah ba a ba da wani abu ba khairun wanda yake kunshe da alkhairi mai yawa min al-afiyati, sama da zama lafiya. Imam Hassan al-Basri yake cewa ma tulibatil jannatu illa bil yaqin, ba wanda zai nemi aljanna ya samu sai yana da yaqini. Wallahi ba za ka shiga aljanna ba sai kana da yaqini, sai kana da yaqini. Me yaqini? Tabbaci wannan Allah akwai shi, ba wasa ba ne. Annabi Muhammad ɗin nan gaskiya ne, sunnan nan ita kadai ce addinin daidai, bid'a ba daidai bace. Sai ka saka wannan yaqinin a ranka.
Kuma duk abin da Allah yake bayarwa ka yadda zai baka. Ka gane yaqini kuwa babbar ibada ce. Wala huriba minan nari illa bil yaqin. Hasan al-Basri ya ce ba wanda zai tsere cewa wuta sai yana da yaqini. Ayoyi biyar na farkon alif lam suratul baqara, ƙarshen su da yaqini aka rufe zancen su. Ina fata an fahimci wannan. Wala subira ala al-haqqi illa bil yaqin. Ba wani wanda yake haƙuri akan gaskiya, duk abin da za ta je ta dawo sai dai yaqini. Kun gane me nake faɗa kuwa? Idan kaga mutum ya shiga yana yaɗa addini, ya shiga wannan bala'in, ya kutsa wannan, amma bai canja ba, yana da yaƙinin abin da yake kai daidai ne. A wani sahabi ne fa zo, sahabi ne nawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana cikin yaƙi ya ce inni la ajidu rahata ra inni ajidu rahatil janna duna Uhud. Yace wallahi ina jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen nan na Uhud. Taba'an ƙanshin na aljanna Allah ya sa mai yake ji. Ana zagayowa kuma aka tarar da shi ya mutu a gindin dutsen, ya kashe mutum huɗu, su ma sun kashe shi ya mutu, saboda yana da yaƙinin yanzu ya ji aljanna kuma can zai je. Amr bin Jamuh gurgu ne, baya da kafa, cangalawa yake, gashi ya girma, ya fito zai je yaƙi, ƴaƴansa suka hana shi, ya ce kai ba za ku dinga hana na alkhairi ba, bana sai na je yaƙi. Ya zo ya samu Annabi, ya ce ya ma'aikin Allah, idan na shiga yaƙin nan na yi shahada, zan taka da ƙafafuwa na guda biyu a gidan aljanna, ko a gurgu zan tashi a can? Annabi ya ce da ƙafafunka guda biyu za ka tashi a gidan aljanna. Ya ce ni kuma na rantse da Allah zan kutsa cikin yaƙin nan, ba zan yi kwana ba sai na yi shahada. Ya kutsa ya shiga kuma aka kashe shi. Annabi ya zo kan gawarsa ya tsaya, ya ce wallahi na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, ga Amr bin Jamuh can yanzu haka ina ganin sa a gidan aljanna yana tsalle da kafafuwansa a ciki, tsalle ma yake kawai an yi kafa. Julaibib al-Ansari, Julaibib ko da labarinsa da Hanzal ai duk kun sani. Shi fa amarya yayi, duk inda ya je ba a bashi aure saboda mummuna ne, mummuna ne sosai. Duk wacce zai taya su, ya gano wani gida akwai kyakkyawar budurwa a ciki, ya ce Annabi ka nema min auren wance, ba a bani, amma in kaka tura ni za a bani. Annabi ya ce je kaka ce a baka injini. Yana yin sallama da babanta ya ce Annabi ne ya turo ni in nemi auren yarka. Ya ce a maraba da Annabi Allah zai auri yarmu. Ya ce a'a ba fa annabin ba ne zai aure ta, ni ne. Sai ce za mu yi shawara da babata. Aka je aka gaya uwar, ta ce a yar kuma tana cikin ɗaki, ta ji maganar da ake, sai ta karanta musu ayar Qur'ani, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Tace ku aura min shi. Aka aura mata shi. A daren farko da zai tare da ita, ya je yayo siyayyar siyan baki da ake cewa zai je wajen amarya, kawai sai ji ana hayya alal jihad. Sai ce ad-dunya wal janna. Yace ga duniya ga aljanna sun haɗu yanzu. Kaga a nan ana so a tabbatar da me aka ce, sai yadda ledar da take hannunsa, sai ya ɗau mashinsa, ko gidan bai shiga ba, ya tafi aka buga jihadi da Julaibib, aka kashe shi a wannan jihadin. Annabi ya ce ga matan hurul in can suna ɗokin a turo musu shi. Ga Julaibib al-Ansari a ranar angwanci fa yana saduwa a daren farko da amaryarsa, ko janaba bai yi ba, ya ji ana hayya alal jihad, ya tashi daga kan iyalin, ya sanya kayansa, ya ɗau sulkensa, ya fita yaƙi. Aka gwabza wannan yaƙin, shi ma a bayan dutsen Uhud, a nan aka kashe shi. Annabi yana zuwa, sahabbai sun ɗauko shi za su yi masa wankan mutuwa gawa. Annabi ya ce la tagtasiluhu, la tagsiluhu, kar ku wanke shi, fa innahu gasilul mala'ika. Manzo Allah ya ce mala'iku ne suka yi masa wanka. Wani sahabi ya ɗau dabino haka zai tauna guda biyu, Annabi kawai ya ji Annabi yana karanta a fagen jihadi, Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardu as-samawati wal ard. Sai juye kalli annabi ya ce, ya ma'aikin Allah, kana nufin wanda ya samu aljanna, aljannarsa ta fi ƙasa da sama sau bakwai? Annabi ya ce haka yake. Nan take ya samu yaƙini, ya yadda da abin da annabi ya gaya masa, sai yadda dabinan da yake hannunsa ya kutsa wajen jihadi, bai yi kwana ba sai da ya shahada. To wannan shine yaƙini, shine yaƙini. Wallahi wallahi akwai kwanciyar kabari, akwai tambaya a ciki, akwai kuma ni'ima ga wanda ya bi Allah. Aljanna gaskiya ce, tana nan, annabi ya je ya gano ta. Akwai aljanna. Matan hurul ɗin nan da ake faɗa, ka annahu lu'lu'ul makanun, akwai su. Akwai kutubu hadaniya, akwai gashashshiyar kaza da kanta take shiga bakin dan aljanna, akwai ruwan alkausara, akwai tajri min tahti al-anhar, akwai inabi a gidan aljanna, akwai kayan daɗi. Ka daure ka tafi aljanna, zaka sha daɗi wallahi. Kar ka yadda ka mutu buku daidaita da Allah ba, ka yi asara irin wacce babu sama da ita. Ibn Qayyim ya ce mafi munin nadama ita ce nadama bayan mintin da aka zari ranka. Babu nadamar da tafi wannan bala'i. Allah ya samu dace. Kun gane ma'anar yaqini? Sufyan sauri yana cewa law anna al-yaqina waqa'a fil qalbi kama yanbaghi, ya ce da a ce yaqini yana dara a cikin zukatanmu irin yanda ake so, la taratul qulubu ila istiyaqan ila aljannati khawfan minan nar. Yace da zukatanmu za su tashi su tafi sama da kansu saboda kwaɗayin aljanna da kuma tsoron wuta. Da haka mu kyautata yaqinin mu. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa as-sabru nisful iman, shi haƙuri rabin me? Rabin imani ne. Wal yaqini imanun kulluhu, ya ce shi kuma yaqini shine ma imani gaba ɗayansa. Allah ya ba mu imani. An gane ko? Fa innahu lam yu'ta ba'da al-yaqin khairun min al-mu'afati, min al-mu'afati. Wala tuqata'u, manzo Allah ya ce wala taqata'u, kada ku yanke zumunci. Wala tadabaru, kar ku juya baya ku dinga gaba da juna. Wala tahasadu, kar ku dinga hasada wa juna. Wala tabaghadu, kada ku dinga kiyayya da adawa. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ƴan uwan juna. Wannan hadisin ban san wannan mutane ya kamata su yi amfani da su kamar ƴan siyasa ba. Wannan hadisin ya shafi dukkanin mutane, amma waɗanda suka cika wannan rukunin gaba ɗaya su ne mai ƴan siyasa. Za ka samu 'yan siyasa saboda siyasa ta kata'u, sun yanke zumuncin da yake tsakaninsu, sun manta da shi. Wata dabaru, kuma za su iya juya baya su ƙe musu isi akan buƙata. Wata hasadu, sannan suna hassada wa juna, hassada ta bala'i. Wata bagadu, kuma suna yin mai ƙiyayya da adawa da hamayya. An fahimta? To abin da manzon Allah ya kira ku ya ku 'yan siyasa, wa kunu ibadallahi ikhwanan. Ko ba ka ba ne ba? Duk wanda ya tabbata ya ci zaɓensa a baci zaɓensa. Wanda ya tabbata ya faɗi a yadda ya faɗi. Kuma kowa ya ɗau ƙaddara. Wannan wa'azin nawa ba ruwa na da shine daidai ko? Duk wanda ya ci zaɓensa a ji tsoron Allah a yi mai, a tabbatar masa da zaɓensa. Wanda kuwa ya tabbata ya faɗi, ya haƙura ya yi mai, ya faɗi. Duk abin da za ku yi na dubara ko cuku-cuku, duk abin da za ku yi na wayo ko na muna-muna, ba a yi wa Allah dubara da wayo. Yana ganin duk abin da yake faruwa. Ina fata an gane wannan. Wanda duk isa ke ya saba da Allah akan duniya, wallahi sai yayi nadama. Sannan duk abin da Allah bai bayar ba, wallahi dan adam baya ba da shi. Abin da duk Allah ya hana, wallahi ba wanda ya isa ya baka. Allahumma la mani'a wala mutiya. Qul Allahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal me. Ba a hankali. Wannan nasiha ce zuwa ga duk musulmi ya je ya nazari akan ta.
Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya. Mun bayyance wannan hadisin? To wannan hadisin ya inganta. Ai ina ga lokaci yayi ko? To abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa.